Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma gamu da babban sirri, gamu da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba ubangida da yaronsa. Shine abin da ake nufi da farraƙo, raba wani da wani. To idan aka samu mutane guda biyu suna yin alaƙa ko suna yin abokantaka ko suna yin wani ƙawance, to sai aka fahimci a wannan alaƙa da suke yi ɗin ko wannan abota ko wannan ƙawancen babu alheri a cikin yin wannan alaƙar. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko saurayi ne ya zo yana son wata mace budurwa, to iyayen yarinyar sai suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin banza ne, kuma sun faɗa wa 'yar tasu ta daina tsayawa da shi amma ta ƙi. Insha Allah idan an yi amfani da wannan sirri za a raba su. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗansu yana zuwa wajen wata yarinya zance, to iyayen yaron suka fahimci wannan yarinyar ba kamammiya ba ne ba, sun hana shi zuwa yaƙi. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zamto cewa yaron nan yana cutar ubangidan nan. To in har an fahimci haka, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangidan ne yake zaluntan yaronsa, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma mace da mace ne suke yin abokantaka, ta riƙe ta a matsayin ƙawaye su su biyu. To sai aka fahimci ɗayar ba mutumiyar kirki ba ne, to insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya je ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake musguna mata, yake ha'intar ta, ko kuma yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u da shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan dai sirri ne na farraƙo, raba wani da wata, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace. Indai aka samu mutane guda biyu suna wata alaƙa, to kuma sai aka fahimci a wannan alaƙa da suke yi ɗin babu alkhairi a ciki, to insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan farraƙo ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Musamman ma idan aka samu wani yana zaluntan wani, insha Allahu to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. To ita wannan farraƙon gaskiya ba za mu faɗa muku ga yanda ake yin ta ba har sai in mutum ya tuntuɓe mu, ya faɗa mana ya ce ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ji abin da ya faɗa ɗin nan ya dace, ya kamata, to sai mu faɗa masa yanda za a yi.
Ko kuma idan yana buƙata za mu mar, to sai ya faɗa mana ya ce ga akan abin da zai, in mun ji ya dace to sai mu faɗa masa ko kuma mu masa. In kuma mun ji ma bai dace ba a yin, to dama ba mu faɗa ma balle mutum ya je ya yi insha Allah. Kuma akwai abubuwa da ake harhaɗa mata domin ba ma a jikin farar takarda ake rubutawa ba. Insha Allahu wannan sirri dai ba za mu faɗi ga yanda ake yin sa ba har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi shi. In mun ji ya dace, in mun ji ya kamata to sai a masa. In kuma mun ji bai dace ba to dama ba mu ma faɗa ba insha Allah. Kuma 'yan uwa muna ba da sirrika iri-iri, muna ba da taimako iri-iri, ɓangaren mallaka, harkar kasuwanci da dai sauransu insha Allah. To Allah ya taimake mu, bisalam.